Ce in har miji da mata suna nufin gyara a tsakaninsu, to Allah zai sa musu albarka, zai ba su tawfiki, zai datar da su. Ashe abin da ake buƙata a wajenki da ke da shi shine al-irada, husna, kyakkyawar irada, wato iradatul islah. Kowa ya yi niyyar cewa yana da son ya ga an samu gyara, to kuma in aka sa Allah ya ga wannan a tare da ku, to shi kuma ya alkawari yuwaffiqillahu bainahuma, ya alkawarin zai sa muku tawfiki, zai sa a samu dacewa a tsakaninku. Haka bana baki shawarar tunanin ko rabu saboda wata damuwa wadda watakila inda za a bayanin ta za ga cewa wani abu ne kankani wanda bai kai har a yi tunanin rabuwa ba.
To wasu sai wannan saƙon yake cewa, malam, da Allah menene hukuncin mijin da ke son hana wato ya hana matar shi layya, kuma ta yi niyyar yin layyar, sai ya ce ba za ta yi ba, wai karfinta bai kai ba?
Tunda za ta yi, tana da ƙarfin kenan. A layya ibada ce, mutumin da ya yi layya ya kusa ya gabatar da wani abu na aikin ibada domin samun lada a wajen ubangijinsa. Baya daga cikin hurumi na miji ya hana matarsa yin wani abu na ibada, matuƙar dai ba wani abu tsirawar da za ta cutar da kanta ba. Kasancewar yana ganin ƙarfinta bai kai ba, mai ƙarfin inda ba zai ta sayi rago ba shine yana tana kuɗin za ta sayi rago, ƙarfinta ya kai. Yana ganin cewa wannan kuɗin za ta buƙace sa a wani abu, ai tunda dai har ta ce za ta yi, kai dai ɗora maka cinta da shanta da buƙatunta na yau da gobe, wannan suna kanka. Sawa'un ta sayi rago da kuɗinta ko ba ta sayi rago da kuɗinta ba, kai za ka yi. Saboda haka mun hana ka hana ta saboda hujjar ƙarfinta, in ƙarfinta bai kai ba, ai sai wanda ya ce zai yi, ba wuce yana cewa wanda ya ce zai haɗe gatari sai ka riƙe masa ƙotar, in yana iya ya haɗe mana, hakan da za ta iya yi batta ta yi mana.
To sai shi kuma ne yake cewa, malam, mutum ne yake zaune a birni sai ya fitar da zakka. So haka da ya fitar da zakkar sai ya aika wa mutanen ƙauye saboda an fi mabukata a can. Shi ne ke tambayar malam, shin hakan ya yi ko kuwa sai dai ya ba da zakkar a nan inda yake zaune?
Ita zakka ana so mutum in ya fitar da ita ya bayar da ita inda yake, talakawan da suke kewaye da shi, mabukatan da suke kewaye da shi. Sai idan ya zanto ta wadace su ko ta ishe su, to sannan sai ya kai ta wani guri. Amma ya ɗauke ta ya kai ta ƙauye, nan kuma ga wasu kewaye da shi suna ganin shi gida ficensa kullum, ba za a samu jituwa da shi tsakanin shi da su ba. A ba ce akai ka kai ita inda aka fi buƙata ba, ce akai ka ba da ita ga mabukata. Annabi cewa yi tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Min aghniyaihim, a karɓe ta daga mawadatansu a mayar da ita zuwa ga talakawansu. Wanda ya sa malamai suka ce to kaga cikin mawadatan gari ka karɓe ta, to sai ka ba talakawan garin. Sai in ya zanto a garin babu talakawan da za a ba su, to shikenan sai a ɗauke ta a kai ta inda za a samu talakawan a bayar. Sau haka baya daga cikin abin da yake ya dace ga wanda ya fidda zakka ya kai ta wani gu mai nisa, alhalin kewaye da shi akwai waɗanda suke da buƙata. Kuma wannan zai taimaka masa shi ma wajen zamantakewa da su, saboda duk mutumin da yake ga kana da shi kuma kana taimaka masa, to ƙaunarsa da kai za ta ƙaru, kuma sannan zai daina jin wani abu na damuwa ko hassada ko ƙyashi daga abin da Allah ya baka. Kamar yadda Shauƙi yake cewa an safta ahlal faqri min ahlil ghina fal kullu fi haqqil hayati sawa'u. Ka haɗa wato ka sanya fahimtar juna da adalci tsakanin masu wadata da wanda ba su da wadata. Kowa yana jin cewa yana da haƙƙi a cikin abin da yake na rayuwa. Saboda haka za a samu kyakkyawar fahimta tsakaninsa da maƙotansa da abokansa da ma'aikatansa. Za a samu kyakkyawar fahimta idan ya zanto zai ba su, saɓanin idan ya zanto in ya fi cire wani gu zai je bayar, to wannan zai sa su riƙa damuwa akan abin da Allah ya bashi.
Da suna take cewa, dan Allah malam, menene hukuncin ankon biki a musulunci?
Anko al'ada ce, wanda yake ga zai yi yayi, wanda kuma ya ga ba zai yi ba shikenan. Ba wani abu ne da yake da hukuncin haramci ko wajabci, abu ne wanda yake mubah. Al'ada kuma dama in ba ta ci karo da wata ka'ida daga cikin ka'idojin addini ba, ba a cewa haramun ce. Tana cikin al'ashiya, abubuwa da aka halatta mana wanda suke shiga cikin da'iratul mubah. Da'irar mubahi, da'ira ta halal, tana da faɗi, ba ta da iyaka. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, da Allah yake faɗa, an halatta muku duk abin da ba waɗannan ba. Tace hurrimat alaikum Qad fassala lakum ma harrama alaikum. Abin da yake haramun su ake bayani daki daki, amma abin da yake halal wannan yana cikin da'irar ibaha, kuma yana da yawa, ba su ba zai ƙididdigo ba. Kawai dai abin da ake duba kai ci karo da wani abu na ka'idar shari'a. Saboda haka mutumin da ya ga dama zai yi wa matarsa ko 'ya'yansa anko, shikenan sai ya yi. Wanda ko bai da ƙarfin yi, to da ba a ɗora masa cewa sai ya yi dole ba.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, tambayarsa ita ce shi suratul baqara ya iya, shi ne ke cewa idan ya maimaita ta sau 12 zai zama daidai da wanda ya sauke alkur'ani?
In yana nufin adadin haruffan ta sau 12 shi ne adadin haruffan alkur'ani, wannan ba zan iya ce masa eh ba, tunda ba zan san adadin haruffan bakara nawa ne adadin haruffan alkur'ani, kuma sannan aka karanta bakara an karanta daidai alkur'ani ba.
Ina jin ya yi amfani da yawan izin da take da shi.
Eh, na fahimta, yana nufin na izu 5 ne ita ya karanta sau 12 kamar ya izu 60. Na fahimci haka, amma ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam magana harafi yayi, ba sai magana izu ba, cewa wanda yayi dukkan harafi yana da lada, yana da lada, lada kuma ana linka masa alhasana bi asharati amsalha. Man qara'a harfan falahu bi kulli harfin hasana, man qara'a falahu bi kulli harfin hasana, wal hasanatu bi asharati amsalha. Kaga wannan harafi aka yi magana. To in ka karanta bakara, shin ka ɗauki kaso 1 bisa 12 na harufin alkur'ani ne? Wannan kaga yana buƙatar kai lissafin haka. Sannan kuma abu na biyu, shi alkur'ani ba ta ɓangaren kawai harafi da ladan da ake samu ba ne aka karanta shi. Akwai wasu abubuwa da suke tahowa a cikin alkur'ani na wa'azi, na faɗakarwa, na jan hankali, na halal da haram, na ƙissoshin annabawa, waɗanda dukkansu ko waɗanne suna ɗauke da wata ma'ana da za ta haifar maka da wani abu a cikin zuciyarka yayin da ka karanta, musamman idan kana tadabburin abin da kake karantawa. Mutumin da ya karanta alkur'ani daga farko har ƙarshe, ko wanda ya karanta bakara iya bakara, ba zai zama daidai da wanda ya karanta alkur'ani daga farko har ƙarshe ta fuskar samun waɗannan ma'anoni ba. Ba duka hukunce hukunce alkur'ani suna cikin bakara ba, ba duka kissoshin annaba da Allah ya bayar suna cikin bakara ba, ba duka wani wa'azi da Allah ya alkur'ani yana cikin bakara ba. Saboda ita bakara ta keɓanci abubuwan da ta keɓanta da shi. Sura ce madaniya, akwai suwar makkiya da yawa waɗanda aka saukar, akwai suwar madaniya da aka saukar gabaninta, akwai waɗanda suka sauka bayanta. Saboda yayin da suka zo da wasu hukunce-hukunce, ka karanta iya bakara, iya wannan hukunce-hukuncen ka sani, iya waɗannan abubuwan da suka kunsa ta kunsa na ma'anoni, na wa'azi, na faɗakarwa, na jan hankali, na tsoratarwa, iya wanda ta kunsa shi ta kunsa. Sauran surorin kuma sun ƙunshi wasu abubuwa da babu a cikinta. Kaga ba za ka zama daidai da wanda ya karanta alkur'ani ba, shi ya biyo ta kan waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Shi yasa da aka yi magana cewa wanda ya karanta qul huwallahu, wanda ya karanta ta'dilu sulus alquran, ta daidai da kashi 1 bisa 3 na alkur'ani. Wannan ce ba duka min kullil wujuh ba. Yanzu ka karanta qul huwallahu ba ka san hukunce hukuncen aure da saki da ciniki da waye ba, ba ka zama daidai da wanda ya karanta alkur'ani sai abin nan ba. Sai ta fuskar lada za ka samu wannan ladan, amma ba za ka samu wannan ba. Saboda haka ba za ka ce iya nan za ka taƙaita, sai ka ci gaba da karantar sauran su ma yadda ka iya bakara su ma ka iya su, tunda har ka iya bakara to babu shakka sauran ma ba su gagare ka ba.
To sai shi kuma wannan mai saƙon yake cewa sunansa Isaac Ibrahim, tambayar sai ita ce menene matsayin tada iƙama a sallar nafila?
Baya daga cikin sunna ta da iqama a sallar nafila. Ita ma iqama sanarwa ce da lokacin yin sallah yayi. Aka kira sallah mutane suka halarto masallaci, to wataƙila wasu masallaci ya cika suna waje, ba su san cewa kuma yanzu liman ya zo ya tsaya a miƙe tsaye a tashi a shiga sallah ba, sai ta hanyar iqama. Shi yasa ake iqama. Kuma sai aka hukunta dukkan salloli ma, hatta wanda yake shi kaɗai yake sallah a gida, inda ya sallah farilla ce sai ya iqama. Saboda haka a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hukunta. Amma na filfilu wannan ba a shar'anta musu iqama ba, saboda wani abu ne da mutum shi kaɗai yake yi ba tare da wasu ba. Na'am.
To shi kuma yake cewa assalamu alaikum malam, mutum ne yake ba da aiki a kamfani, ma'ana yana ba da motoci, yana ba wa motocin kamfani mai. To akan ana sauke mai kimanin lita 60,000. Ya ce amma wani lokacin ana samun ya yi oba, ma'ana ya wuce wannan adadin. Shi ne ke cewa to ya halatta mai aikin ya ci kuɗin wannan adadin da ya ƙaru a kai, duk da cewar ana biyan sa albashi?
A ba halatta, shi ma ya sani. Ba nashi ba ne ai. Na wanda shi ke da haƙƙin man ne.
Idan man daman na kamfanin ne gaba ɗaya, to man na kamfani ne. In kuma na mai gidan man ne, shi kenan na mai gidan man ne, amma ba nashi ba, ba nashi ba, ba zai ci abin da ba nashi ba kuma ya zama halalin, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wani ke cewa assalamu alaikum malam, akan haƙƙin iyaye ne, shin mutumin da ya tafi cirani ya bar mahaifiyarsa da iyalinsa, amma cikin ƙaddarawa Allah ya share kusan shekaru sama da 8 bai dawo ba har mahaifiyarsa ta rasu, kuma kafin ta rasu kusan kullum tana kuka rashin dawowarsa, shi ma kuma ba da san ransa hakan ta faru ba, kullum fatan sai daɗin wajen iyalinsa, amma kuma hakan ba ta faru ba. Shine ke tambayar malam, shin hakan da yayi ya aikata laifi kuma ya zai da wannan laifin?
Ya bar mahaifiyarsa har Shekara 8 har ta abin da ya yi laifi.
kusan shekaru 8.
Saboda haka sai ya ci gaba da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala da yawaita ayyukan alkhairi da kuma yawaita yi wa mahaifiyarsa addu'a, kyautata mata a bayanta ta hanyar kyautata mata da sadaka da kyautata ma waɗanda sun cewa kyautata musu yana da zai faranta mata. Duk ya ci gaba da yin wannan, ƙila wannan ya kankare masa abin da ya yi na laifi.
Wannan kuma yake cewa ina hukuncin wanda yayansa ya sakar masa matarsa saboda baya nan kuma bai dawo ba, kuma har ta yayi wani auren ma, shin sakin yayi? Idan kuma bai yi ba, shin idan mijin nata na farko ya dawo ko da kuwa bayan shekaru 10 ne zai iya dawo da ita saboda suna son junansu?
Saki, yaya baya sakin matar ƙaninsa, ko ƙani ya saki matar yayansa, ko uba ya saki matar ɗansa. Saki yana hannun wanda yake da aure, wato wanda yake shine miji, shi yake da saki. Idan har mutum ya yi tafiya bai dawo ba, aka neme shi ba a gan shi ba, aka ɗau wasu shekaru, to mata alƙali take zuwa tana shigar da ƙara ne gurin alƙali. Shi kuma alƙali shi ne zai yi hukunci da saki, amma ba a gida ake cewa kawai kai yayansa kai ce ka sake ta ba, a'a, da bai riƙe ta ba ba zai sake ta ba, ba a hannun shi daman take ba. Amma alƙali yana da damar ya yi hukunci da saki. Saboda idan mijin ne, idan wanne kawai ya ce je kina sake ki idan saboda mijinta bai dawo ba, wannan sakin bai yi ba. Saboda in ta ma ya aure, ta yi aure cikin shubha, da zarar mijinta ya dawo to abin nan aka fahimci haka ba za a ɓata auren. Ya so a koma alƙali ya hukuncin saki, amma ba wani ya saki matar wani ba. Saboda haka in har haka aka yi sakin to gaskiya ba a sake ta ba, tana nan a matan na farko wanda yake tare da ita ya gaggawar rabuwa da ita. Sannan in mijinta ya dawo na farko za ta koma wajen mijinta na farko.
Wani yake cewa da Allah malam, menene imani sannan kuma menene rashin imani a shari'a? Domin da yawa mutane suna kallon mutum sai su ce ba shi da imani.
Imani akwai al'imanul wajib, akwai al'imanul mustahab. Akwai imani na wajibi wanda dole musulmi a same shi tare da shi koyaushe. In aka rasa wannan imani mutum ya zama ba musulmi ba. Shine rukunan imani guda shida da aka ce mutum ya imani da su: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka imani da Allah, ka imani da mala'ikunsa, ka imani da littattafansa da manzanninsa, ka imani da ranar lahira, ka imani da kaddara. Waɗannan guda shida in aka rasa ɗaya daga cikinsu to mutum ya zama ba musulmi ba. Mutum ya yi imani da Allah bai imani da mala'iku ba to ba musulmi ba ne. Ko imani da Allah ya imani da mala'iku amma bai yi da littattafan Allah ba, ko ɗaya daga cikin littattafan Allah ce bai yarda da shi ba, bai yarda da attaura ba, shi bai yarda akwai littafi attaura ba, bai yarda akwai littafi linjila ba, to ne ya kafirta. Ko ya yi imani da uku bai imani da na huɗu ba, ce bai yarda da ranar lahira ba, ba musulmi ba ne. Ko ce bai yarda da kaddara ba, ko cikin annabawa ce bai yarda da wani ba, bai yarda da annabi Musa ba, ko bai yarda da annabi Isa ba, to wannan ba mumini ba ne. Saboda waɗanda su ne usulul iman. Duk mumini musulmi dole a same shi da wannan. Akwai al'iman akwai al'imanul wajib, wani al'imanul, wani usulul iman, akwai al'imanul wajib, ayyukan da yake wajibi da suna cikin imani. Akwai imani wanda yake wajibi ne, wasu ne sauran ayyukan wajibi. Sallah, kai imani da cewa Allah ya farlanta sallah kuma kai sallah. Imani da zakka, Allah ya farlanta zakka ga wanda Allah ya bashi dukiya ta kai nisabi ya fitar da ita ya ba da ita ga wanda suka cancanta. Ayyukan waɗannan ayyukan na wajibi duk suna cikin al'imanul wajib. Idan mutum ya bar su to ba a cewa ya kafirta, sai idan abin da ake kafirta mutum ne saboda shi, ko ya inkari, Abin da ke al-ma'lum bid-din bid-darura. Amma yanzu da mutum ya bar azumi ba cewa ya kafirta, ce yayi kabira daga cikin kaba'ir, ko ya hana zakka amma ya yarda cewa farilla ce, wajibi ne, shi ba a cewa ya kafirta, sai dai a kwaci zakkar da ƙarfi. Akwai al-imanul mustahab wanda bai zama wajibi ba, ce kai sadaka, wannan ka yi zikiri, ambatan Allah, ka yi sallolin nafilfilu, wannan duk yana cikin imani, abinda zai haɓaka imaninka, amma bai zama wajibi ba. Saboda haka idan Bahaushe ya ce wani bai da imani, wato ya rasa tausayi, ba yana nufin ya rasa asulul iman ba, ba yana nufin ya rasa al'imanul wajib ba, ba yana nufin ya rasa al'imanul wajib ba, yana nufin ya rasa wani abu wanda yana daga cikin ayyukan mumini, ya zama mai tausayi, ya zama mai taimako, ya zama mai kyautatawa. Wanda duk yana da cikin ayyukan imani na mustahabbi kuma na wajibi. Kore masa imani, ma'ana kore masa irin waɗannan ayyuka, ba shine yake nuna ba musulmi ba. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba. Anan ana nufin al-imanul kamil, ba ana nufin asulul iman ba. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ke so wa kansa. Inda za a samu wani wanda zai ki so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, ba a cewa ba musulmi ba ne. Amma kuma annabi ya ce la yu'min, ana nufin bai yi imani ba, imani na wajibi wanda yake a kansa, ko kuma imani cikakke, amma ba yana nufin ya fita daga musulunci ba. Amma annabi ya ce masa bai yi imani ba. Kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Aka tambayi manzo Allah wane ne? Ya ce wanda makocinsa bai amince wa sharrinsa ba, wato kullum yana tsoron kada ya cuce shi. Wanda zai cutar da makocinsa ba a cewa ya fita daga musulunci, amma annabi nan ya ce bai yi imani ba, ana nufin imani na wajibi, wanda yake wajibinsa ne a ce ya bar makocinsa ya zauna lafiya, amma ya ƙi. Aka kore masa imani anan ba yana nufin ya zama ba musulmi ba. Yana cutar da makocinsa sai cika ai bai da imani, yana nufin bai da wancan imani da annabi ya ce, ba yana nufin cewa baya ba musulmi ba ne. To ire-iren su wannan suna da yawa. Ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, wa la yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wanda zai sha giya sanda zai sha giya ba mu'mini ba, wanda zai zina sanda zai zina ba mu'mini ba, wanda zai sata sanda zai sata ba mu'mini ba. Amma wannan ba yake nuna cewa ya kafirta ba, ma'ana ya far abin da yake wajibi a kansa, ko kuma al-imanul kamil. Na'am.
To sai saƙon Maman Jidda daga Zuro take cewa malam, tana da ƙiba amma kuma ba ta son wannan ƙibar tata, saboda haka sai take addu'a akan cewar Allah ya rage mata ita. Shin take cewa malam, shin hakan daidai ne a musulunci?
To abin da zai cutar da kai, kana addu'a Allah ya raba ka da shi. Idan zata ƙiba ce wacce za ta cutar da ita, na ƙiba komai yayi yawa, ƙiba ta yi yawa ta cutar, in rama ta yi yawa ta cutar, ka roƙi Allah ya gusar maka da abin da zai cutar da kai, wannan babu laifi dan ka yi shi. Na'am.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, shin ya halatta idan bawa zai yi addu'a ya rufe idanunsa, saboda duk lokacin da ya haka yana jin ya samu nutsuwa da kuma kawar da duk wani abun gani da zai ɗauki hankalinsa?
Wannan baya daga cikin ladubban addu'a, baya daga cikin abin da aka faɗa a cikin ladubban addu'a cewa mutum ya rufe idonsa. Kuma mun san rufe ido na mabiya addinin abin da Kirista ne, wanda kuma kai ba a san ka kwaikwayi wani abu daga cikin addinin su wanda addinin ka bai zo da shi ba. Saboda haka ka guji yin wani abin da yake kamaceceniya ne da wasu, wanda aka umarce ka cewa a cikin abubuwan da suka keɓanta da su ka saba musu. Duk wani abin da suka keɓanta da aikata shi, ba wani abu da ya zama gama gari kowa yana yi ba, wani abu da su suke yi a matsayin addini, to kakka kwaikwaye su a ciki. Annabi ya hana wannan. Na'am.
To sai saƙon Jamilu Kawon Lambu yake cewa shin ya halatta namiji wanda ba muharrami ba ya yi wa mace baliga wankan gawa?
Haramun ne, matuƙar dai akwai mata, akwai kuma wanda yake ko wanda yake muharrami, kamar miji da yake mijinta ne, yana iya yi mata wanka, kamar mahaifinta da sauransu. Amma wani wanda yake ajnabi, Sai dai idan ta mutu a gurin da babu wani sai ajnabi din, babu wani wanda zai mata, kamar ana tafiya a daji a bakunta, babu wani wanda yake cikin dangi waɗanda suke abin nan muharramanta ne babu, to a nan sai a sa mata abin da duk za a rufe mata al'aurarta, sannan sai a yi mata wanka haka.
To ita kuma wannan take cewa dan Allah malam, haƙƙin mijinta ne idan tana cikin al'ada ta bashi kwananta zuwa wani ɗakin?
Haƙƙin mijinta take kamar
Haƙƙin mijinta ne idan tana al'ada ta bashi kwananta zuwa wani ɗakin?
Ba a ce idan mace tana al'ada ba ta da haƙƙin kwana ba. Mace koda tana da al'ada tana da haƙƙin kwana, sai dai in ita ce ta ce ta bar masa, ta ba wa wata kuma ya yarda, shikenan. Amma haƙƙinta ne ya kwana a ɗakinta ko da tana al'ada. Saboda haka ba zai zo ya ce tunda kina al'ada dole ki bani kwana in koma wurin wacce ba, wannan ba da wannan haƙƙin. Amma in ita ta yi balantiya ta ga cewa babu matsala za ta bar masa, shi kuma ya gadda, shi ɗin ma in ya ce a'a shi ba zai je ko ina ba nan zai kwana, shi ma ba ta da ikon ta tirsasa masa, kamar yadda shi ma bai da ikon ya tirsasa mata.
To sai wani take cewa malam, menene matsayin matar da iyaye suka matsa mijinta ya yi mata saki uku lokaci guda, kuma bayan hakan kafin ta yi idda suka kusanci junansu har ciki ya shiga?
To a bisa ƙauli na wasu malamai wajen mazhabobi huɗu wanda suke ganin saki uku a dunkule a lokaci guda, saki uku a dunkule a lokaci guda hukuncinsa saki ɗaya, saboda ya zanto haka yake lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin sayyidina Abubakar da shekara 2 ta khalifancin sayyidina Umar, da mutane suka shiga wasa da saki, sayyidina Umar ya mai da saki uku a kalma ɗaya ko a majalisi ɗaya ya mai da shi hukuncin saki uku. To idan a bisa fahimtar waɗannan malamai da suke ganin cewa saki uku a dunkule a lokaci guda saki ɗaya ne, idan ya zanto ya yi mata irin wannan sannan kuma ya dawo ya sadu da ita, to ya dawo da ita, kamar ya mata saki ɗaya ne kuma ya dawo da ita, ta dawo matarsa. Saboda haka tana nan a matarsa, ko da kuwa sauran mutane bai gaya musu ba, tunda dai har sun da sun ci gaba da hulɗa ta aure. Wannan maganar mahaifinsa sun tilasta shi baya da wani tasiri a cikin hukuncin, saboda tilastawa ba shine a zare maka ido ba ko a ce in baka yi kaza ba zan yi fushi da kai, wannan ba shine tilastawa ba. Tilastawa da ake cewa ka yi wani abin da ya wuce, ya fita daga iradarka, ya fita daga ikonka, a ce an ɗaga wani makami an maka barazana za a kashe ka ko za a salwanta wani abu naka na rayuwarka, to wannan in ka yi abu a wannan lokacin shi ne baya da tasiri, bai yi ba. Amma dan su yi fushi su ce ka saki ko mai fushi da kai, in ka saki ta saku. Saboda haka wannan tilasta da ka faɗa baya da wani tasiri a hukuncin da za a gaya maka, illa iyaka dai a koma mutum saki uku a dunkule yana hukuncin ukun ne kamar yadda sauran mazhabobi duka suke faɗa, ko kuwa yana hukuncin saki ɗaya ne kamar yadda wasu daga cikin malamai suka zaɓi hakan.
To sai shi kuma mai tambayar yake cewa malam, shin wanda ya latti na ba da zakka saboda wani dalili mai ƙarfi har na tsawon lokaci, shi menene hukuncinsa?
To ai bai faɗi dalili ba, yana da uzuri ne. Idan da uzuri ya hana shi, duk abin da uzuri ya sa baka yi shi ba, Allah bai kama ka inda har kana da uzurin da ya hana ka yi. Amma in haka kawai saboda wata maslaharsa shi ya riƙe haƙƙin talaka bai ba su ba, wannan yana da laifi. Yana da laifi, sai ya tuba ya koma ya yi istighfari, ya yi wasu ayyuka na ƙwarai don su kankare masa laifinsa.
To masu sauraron mu da kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahma daga nan gidan talabijin da rediyo na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe ke amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin shirin namu kamar yadda hanyoyin aiko da sakonnin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Shirin namu zai ɗora bayan takaitaccen lokaci, a dakace mu.
Sunana Maryam Shehu Umar, wacce take gabatar muku da shirin Mata Iyayen Marayu.
Shirin Mata Iyayen Marayu shiri ne da ke tattaunawa da mata daban-daban waɗanda suka rasa mazajensu.
Na daren ma an samu a ci, in ba su samu ba sai su yi kwanciyar sa.
To wallahi babu jarin da za a samu kwamfuta, a samu kayan a saka shago samu ya zauna, wallahi babu hali.
Idan ba su da lafiya, idan ina da shi zan yi musu, idan ba da shi ina dogara ga Ubangiji na.
In ba ni da lafiya ina shiga cikin damuwa.
Yadda muke son abin, sai dai in sun fita, in sun samu. In Allah ya sa sun samu, mu samu mu yi, in ba a samu ba wallahi a haƙura da rufin asirin Allah.
Iyayenmu mata sun wulaƙanta dokar takaba, ba sa kiyaye dokar takaba. An canja gaskiyar takaba, an shigar da bidiyoyi da gargajiya da al'ada, an shigar da son zuciya a cikin harkar takaba. Mata mai takaba tana zuwa gidan biki a yau.
Kasance tare da Maryam Shehu Umar a cikin shirin Mata Iyayen Marayu da ke zuwan muku a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na yamma. Maimaici na zuwa duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 na yammaci.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Fatawoyin Rahma.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatawoyin Rahma, inda muke tare da shehi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. To malam, tambayar mu ta gaba take cewa, yake cewa yakan sai da haja misali akan naira 5,000 kuɗi hannu, idan kuma bashi ne sai ƙarshen wata yakan sayar akan naira 6,500. Haka kuma idan mutum ya yi ritaya ne kuma yana jiran fitowar kuɗinsa na ritaya, zai siyar akan naira 10,000, kuma duk hajar dai guda ɗaya ce. Shi ne ke tambayar malam menene matsayin ƙarin da yake yi a mataki na shari'a.
To malamai sun yi saɓani akan wannan, amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa mutum wanda ya mallaki kadara, abu nashi ne, yana da dama ya sayar da shi da farashin da yake so. Matuƙar dai ciniki ɗaya zai yi da mutum, wato wanda ya zo saya ciniki ɗaya zai yi masa, ba ya ce da shi gashi na sayar maka kaza ba, in yanzu za ka bani, in kuma gobe za ka bani na ƙara kaza. In ba haka yake yi ba, in ya zanto kawai in ka zo bashi zan baka, to na sayar maka da shi kaza, ciniki ɗaya ba biyu ba, to wannan babu laifi. Amma in zai yi ciniki biyu a lokaci guda, to wannan baya halatta, domin zai nuna cewa ya ƙara masa wannan ƙarin ne saboda wannan lokacin da ya ɗan ƙara masa na wajen biyansa. Ya zanto ya shiga hadisin man ba'a bai'ataini fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riba, hadisin Abu Huraira da ce wanda ya ciniki biyu a ɗaya, to ya karɓi mafi ƙarancin farashi ko kuma ya ci riba. Falahu aw kasuhuma, ya halatta ya karɓi mafi ƙarancin farashi aw riba ko kuma ya ci riba. To wasu malamai suka ce abin da ake nufi bai'ataini fi bai'a, lokaci guda ya ce ga wannan na sayar maka da shi kaza, kawo kuɗin. Ya ce a ba yanzu, to gobe za ka bani, to ya zama kaza. To wannan ya yi ciniki ɗaya ne amma ya bi a ciniki ɗaya. Amma in ajewa ya zo ya ce to duk wanda ya zo karɓa bashi ga kuɗinsa, shikenan, ba ciniki biyu ba. To wannan babu komai. Kuma abin da ya kamata har koyaushe ɗan kasuwa ya sani, duk sanda ka sanya tausayi da kyautatawa a cikin kasuwancinka, to kai ma Allah subhanahu wata'ala zai tausaya maka, Allah zai kawo maka sauƙi a cikin al'amuranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi, wanda duk ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin tsanani, to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Inda a ce idan za ka yi wa masu hulɗa da kai mu'amala iri ɗaya, sawa'un za su baka kuɗin ko sai ƙarshen wata, duk za ka yi musu mu'amala iri ɗaya, to kai ma Ubangiji subhanahu wata'ala zai maka mu'amala mai sauƙi irin wannan a cikin lamuranka, kuma Allah sai ya sa albarka a cikin dukiyarka. Ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku tausaya ma wanda ke ƙasa, wanda ke sama sai tausaya muku. Ganin wannan shi ba shi da shi a hannu, cikin buƙata yake, sai ka bari ka tsananta masa, ka ce to zan ƙara maka kan farashin da zan ba ma wancan, 5,000 ne amma kai shida zaka bani.
Saboda me? Saboda kai yanzu baka da kuɗin a hannu. Kaga wannan bai so sauƙaƙa mai sauƙi ba. Don haka shi kuma ranar da zai shiga cikin tsanani, yaushe ne zai ɗaga hannu kuma ya roƙi Allah ce Allah ni ka kamun sauƙi. Kai da ya baka baka sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani ba, amma kuma kana roƙon Allah kai kuma ya sauƙaƙa maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin sai nuna aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kake irin sakamakon da zaka gani. Man nafasa an mu'minin kurbatin min kurabi dunya nafasa Allahu an kurbatin min kurabil yawmil qiyamah. To da ya yaye wa mumini wata damuwar duniya, shi ma Allah zai yaye masa ta lahira. Saboda haka irin wannan ciniki ya kamata mutum ta wannan mahanga ya ji wato ya nisance shi, ba wai dan yana haramun ba dan ya ci riba a gurin wanda zai karɓa bashi ya sayar masa da fiye da kuɗinsa. A'a, sai tunanin shi ma wata rana zai nemi Allah ya saka masa sauƙi. Saboda haka yayi abin da shi ma ran da ya tashi sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa masa.
To sai shi kuma mai wannan tambayar yake cewa, wato tambayarsa ita ce menene matsayin wato ba da zakka. Wannan yake cewa jinin haila ne ya zo mata bayan ta yi sallar ta magariba da isha'i. Mace ce ta yi azumi, bayan an sha ruwa kuma sai jinin haila ya zo mata, ba ta yi sallar isha'i da magariba ba. Shi take tambaya menene matsayin wannan azumin nata.
Bayan an yi sallar magariba, Ta kai azumi.
Ta yi azumi ne. Ana shan ruwa,
Eh, magariba ta riske ta dai a taƙaice.
Yawa, Ta riske ta amma ba ta yi magariba ba ta isha ba kuma sai jini ya zo mata.
Idan lokacin magariba ya fita, akwai malaman da suke ganin da magariba da isha'i duk lokacin su guda ne, ma'ana tana da tazarar lokaci har shigar isha'i har ma zuwa huɗu alfijir. Suna ganin cewa duk wanda take mai larura tana iya kai wannan lokacin, suna ishtiraki. Saboda haka sai ya zanto daman tana da damar ta jinkirta sallar, tana da damar ta sallar, da haka ba ta rama magariba ba. Amma a bisa magana mafi inganci shine magariba tana karewa da huɗu da bacewar shafaƙi, a lokacin isha'i take farawa. Don haka in magariba ta faɗi, ta faɗar mata a lokacin tana cikin tsarki, sai daga baya jinin hailar ya zo, to sau haka wannan magariba tana kanta. Yayin da ta gama al'ada za ta rama magariba ne, amma ba ta rama isha'i ba. Sai ga ƙaulin wanda suke ganin cewa duka lokutan suna tarayya, to su wannan suna ganin har isha'i ma za ta rama.
Azumin ta kuma ba shi da matsala.
A ta riga ta sha ruwa bai zo ba, shikenan azumin ta yayi.
Suna yake cewa assalamu alaikum malam, tambayarsa ita ce shin shampo yana daga cikin canja halittar Allah?
Idan shampo yana nufin cewa mutum ya sa wani abu a gashin sai ya laushi, laushin gashi ba cikin canza halittar Allah. Taurarewar gashi ya sarƙaƙe a sa masa wani abu ya laushi ba a cewa ya canza, amma inda zai sa shamfan gashin sai koma laile kamar na mace, kamar na mace kwanta a bayansa kamar na mace, wannan ba halatta, domin a cikinsa ba akwai tashabbuh bin nisa wanda aka sani, a musamman ga mutumin da yake dan Afirka, an san gashinsa a tsaitsaye yake ba a kwance yake ba, amma gashin mace ne ake gani yana kwantawa. To in ya san shampo da zai mai da kanshi kamar na kan mace 'yar Afirka, wanda ya yi tashabbuh bin nisa, wanda bai halatta ba. Amma in kawai dan dai gashi ya yi laushi, yana da gashi mai tauri, ya sa wani sabulu ko wani mai dan gashin sai laushi, wannan ba a cikin canza halittar Allah.
To sai wani yake cewa assalamu alaikum malam, wani mutum ne yake aiki na gwamnati, to sai ya tafi makaranta ƙaro karatu, saboda haka baya zuwa aiki, kuma ana shi kuma yana bashi wasu kuɗaɗe idan wata ya ƙare. To shi ne ke tambayar halaccin kuɗaɗen shi da yake karɓa daga hannun wannan mutumin a matsayin kyauta, da kuma cewar shi ma'aikaci ne amma kuma baya zuwa wurin aikin.
Yadda na fahimci tambayar, wani ne yake rufa ma wani asiri, yana baya zuwa aiki amma kuma ana fidda albashinsa, shi kuma sai yake dan san masa. Ina jin kamar haka yake ko dan ya rufa masa asiri, haka yake nufi ko kuma?
To dai shi magana da yake kamar shi wancan din baya zuwa aiki ne amma kuma yana bashi wata kyauta idan wata ya kare, shi ne ke tambayar halaccin kuɗin shi gare shi da kuma shi wanda yake
Wa yake bawa? Kamar mutum biyu ne, ɗaya an ɗauke shi aiki baya nan, ɗaya kuma sannan yana ba ma wani kuɗi.
Yana ba wani kyauta.
Eh, wa yake ba kyauta? Oho, na fahimta.
Wani yake ba kyauta daban, shi kuma wanda yake karɓar kyautar ne yake ganin kamar akwai matsala kuɗin, tunda shi wanda yake bashi kyautar baya zuwa gurin aikin da yake.
Oh. A wannan ba zai shafe shi ba, shi ya karɓi kyautarsa ba wani abu. Na fahimci.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, shi ne mahaifinsa ya yi masa alkawarin karatu Da ya ga kamar ya damu da karatun yana yawan tambayarsa, sai ya ɗauki Alkur'ani ya yi rantsuwa da shi kan cewar wato ya rantse da iyayensa ma da suke cikin kabari. Daga baya kuma bai ba shi damar ya yi karatun ba. Shi ne ke tambayar malam ya ba shi shawara me ya kamata ya yi, domin dama suna kasuwanci ne tare, kuma karatun ne ma ya sanya wato matsayin ladansa da zai riƙa bashi idan har ya taya shi kasuwancin.
Ma'ana shi uban ne zai koya masa karatun?
Eh, ko zai bar shi ya karatu.
Shi ya ban fahimci tambayar ba gaskiya.
Yawa, abin da yake magana shine mahaifinsa ne ya masa alkawarin karatu, ma'ana zai bar shi ya yi karatu.
Zai bar shi ya karatu.
Eh, zai bar ɗan nasa ya karatu. To da ya ga kamar shi ɗan ya damu da karatun, yana ma yawan tambayarsa, sai shi uban ya ɗauki Alkur'ani ya rantsuwa da shi cewar zai bar shi ɗin. To kuma har yanzu bai bar shi ya yi karatun ba. Shine ke tambayar malam me ya shawara, kuma dama ya masa alkawari idan ya taya shi kasuwanci ne zai bar shi ya karatu, kuma suna yin karatun shi ne a matsayin ladansa, ma'ana karatun ne ladansa da zai biya shi na kasuwancin da suke yi.
To karatu iri biyu ne. Akwai karatu da yake wajibi wanda dole ya san shi a rayuwarsa, musamman karatun addini, ya san abin da yake wajibi a kansa, wanda dole ne ya je neman sa ko da mahaifinsa bai so ba, da wani haƙƙi ne na Allah tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Idan wanda ba wannan ba, karatu na sana'a, wato zai je koyi wani abu na sana'a uban bai bar shi ba, to a nan bana ba shi shawarar cewa ya yi rigima da ubansa ko ya fito na fito da shi. Ya bi shi ta hanyar da yake ganin ta lalama, ta waɗanda yake ganin za su taimaka masa wajen jawo hankalin uban nasa har ya bar shi ya je ya yi karatun da yake ga zai amfane shi a rayuwa. Amma kada wannan ya sa shi ya yi fito na fito da ubansa, ko ya tawaye, ko ya ce ko da san shi ko ba san shi, ko ya yarda ko ba yarda ba, zai je ya yi. In yi haka to zai iya gamuwa da cikas a rayuwarsa. Babu laifi ya bi hanyoyin da yake ganin zai samu kan uban, musamman ma shi uban yana da ya yi alkawari akan hakan, ba wai baya son karatun ba ne. Wataƙila ganin yana taimakonsa, in ya bar shi ya tafi karatu taimakon zai ja da baya. A bi wasu hanyoyin da za a gamsar da uban amfanin karatun ɗan, ya bar shi ya je ya yi karatun. Na'am.
To shi kuma ne ke cewa malam mahaifinsa ne ya umarce shi da ya yi masa istighfari sau wani adadi. To shi kuma sai abin bai kwanta masa a ransa ba, yake ganin kamar idan ya yi istighfarin ma to ai kansa yake yi wannan istighfari. Shi ne ke tambaya malam ya ya kamata ya yi masa wannan istighfarin.
A mutum zai iya nema wani gafara, ba laifi ba ne don ka ce rabbi ghafir li abi, ko da yana da rai ka ce ya gafarta masa. Nema ma wani gafara wani abu ne wanda yake ba laifi ba. Annabi, yan uwar annabi, yan uwan Annabi Yusuf suna gaya mahaifinsu Annabi Yaqub, ya abana astaghfir lana, astaghfir lana rabbana inna kunna khati'in. Ya kai babanmu, nema mana Ubangijinmu ya gafarta mana, lalle mun yi kuskure. Haka dan wani ya gafar, ya nema ma wani gafara babu laifi. Annabi ya ce waghfir li abi rabbana ighfir lana, rabbana ighfir lana, rabbi ighfir lana, rabbana ighfir li, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim yana addu'a, Allah ka gafarta min da iyayena da sauran muminai ranar da hisabi zai tsaya. Haka babu laifi dan mutum ya nema ma wani gafara, ka ce rabbi ghfir li fulan, Allah ka gafarta ma wani. Haka dan babanka ya ce ka nema mun gafara, ya ce Allah ka gafarta wa babana, ba laifi kai ba. Da cewa kake astaghfirullah astaghfirullah, to in ka ce astaghfirullah kai kanka kake nema gafara. Amma in ka ce ighfir li abi, ya Allah ighfir li abi, Allah ka gafarta babana, wannan ba kai laifi ba. Amma kayyade maka adadi wannan ba shi da asali. Kai ya ce sai ka yi adadi kaza, ba dalili, ba dalili. Kuma shi ya riƙa yi yafi akan ya ce a yi masa, ya riƙa yi shi yafi akan ya nemi a yi masa. Na'am.
To sai wani yake cewa malam menene hukunci na sana'ar saye da kuma sayarwa na dabbobin daji?
Duk abin da ya halatta a ci ko a amfana da shi ya halatta a sayar da shi, banda kare. Wannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin kare. Amma in dabba ce ta daji wacce ake ci, akwai dabbobin daji da ake farauta su ana ci, barewa irin su zomo da sauran dabbobi da ake iya farauta su a daji kuma a ci.
Na halatta in an kawo maka ka sayar, domin ya halatta wanda ya saya ya ci. Ko dabbar da za a amfana da ita in an saya tana da amfani ga wanda zai saye ta. Misali, mutum a farauci irin shaho da ake farauta da shi, yana koyar masa training na farauta, ka sayar da shi ga wanda zai masa training na farauta ya zama abin da ɗinsa, babu laifi. Amma in dabba ce wacce ba a cin namanta, sannan ba ta da wani amfani, kamar zaki misali, ka ce za ka sayar da zaki, zaki ba a cinsa, sannan kuma zaki ba a farauta da shi, ba da za ka yi training ɗin zaki ka riƙa tura shi yana kamo nama yana kama ka, ba a farauta da shi. Saboda haka sayar da shi haramun ne. Duk abin da ba ya da amfani ko ba cinsa ake ba, sayar da shi da neman kuɗi a ƙasa haramun ne. Na'am.
To sai wani yake cewa malam, an ce duk gidan da aka ajiye hoto mala'iku ba sa shiga. Ya ce to misali a ɗaki an ajiye hoto, duk aikin alkhairi da mutum ya yi a ɗakin kamar sallah ko karatun alkur'ani mala'iku ba za su rubuta ba kenan? Sako daga Aminu Sarki.
To sai sun shiga ne za su rubuta? Wa ya gaya musu cewa sai sun shiga sanda suke iya rubutawa? Haka duk abin da zai yi, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Haka akwai mala'ikun da ba sa rabuwa da shi, ko ina ma yake suna tare da shi, sawa'un sun shiga ɗaki ko su shiga ɗaki ba, za su iya rubuta ayyukan da ya yi. Sau haka maganar ko zai yi aikin alkhairi ba a rubuta ba, ko zai aikin sharri ba a rubuta, duk bai taso ba.
To sai shi kuma ne ke cewa yana so a ja hankali dangane da wani kuskure da wasu ɗaliban ilimi ake yi. Ya ce lokacin da liman ya gama karanta Fatiha a sallah sai ma musu fara faɗin amin tun kafin liman ya fara faɗa.
Daman sunna shine idan liman ya gama karanta Fatiha to kada a riga shi faɗar amin, a faɗa tare da faɗarsa, ana tare da shi, ya san da shi yake faɗa, sannan kuma mamu ku faɗa, ba wai sai ya gama ba sannan ku faɗa. A'a, idan qala amin faqulu amin, yayin da zai ce amin kuma ku ce amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Karshen hadisin yana da ku faɗa tare da shi, domin annabi ya ce duk wanda amin ɗinsa ta yi daidai da ta mala'ika da ta mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kaga tunda shi ma liman yana cikin wannan man wafaqa ta'minuhu, kaga kenan lokaci guda kuke faɗa. Ya ce ya gama sannan ku ku faɗa, ba haka yake nufi. Sannan kar ku riga shi, da ya ce ghairul maghdubi alaihim kawai ku ce amin ba tare da ya faɗa ba, sanda yake faɗa sannan kuma za ku faɗa. Na'am.
Wani ke cewa tambayarsa akan hadisin da ake magana ne akan cewar babu sallah ga makocin masallaci, shine ke tambayar menene ingancinsa.
Wannan da wannan lafazin la salata li jaril masjid illa fil masjid, wannan bai inganta ba. Domin inda ya inganta to mutum ɗaya in yayi sallah a gida bai zo masallaci ba ta yi ba, wanda kuma ba wanda ya faɗi haka. Dan mutum ya yi sallah a gida bai zo masallaci ba ce ba ta yi ba. Wanda ya inganta shine la salata li munfaridin khalfa as-saf illa fi as-saf, wanda zai wuce ya fita daga sahu, ma'ana kana ka zo masallaci ba ka shiga sahu ba, sai koma gefe kuma kana bin liman, ko ka tsaya daga waje ga sahu ya abin da ka ki shiga, to wannan shine aka ce ba ka da sallah. Irin ruwaya ta zo inda cikin Sunan Abi Dawud, Nabi ya ga wani yayi sallah a bayan sahu, ya kira shi ya ce je ka sake sallah. Amma wanda yayi a gida shi kadai ba wai liman ya ba, ba a cewa bai da sallah. Na'am.
Wannan shi kuma yake cewa da Allah malam, shin akwai zakka akan kuɗin da ake tarawa ta hanyar pension contribution? Ya ce idan akwai, yaya za a fitar, kula da cewar bai iso hannun wanda yake bayarwa ba tukuna?
A'a, ba za ka fitar masa zakka ba, yana hannun yana can asusu, sai ka karɓa. In ka karɓa kuma na shekara ɗaya kawai za ka fitar masa, ba da shekarun da ya aje ba.
Ita kuma wannan take cewa malam, ya halatta ta riƙa dukawa idan za ta gaishe da mijinta ko kuma idan za ta bashi wani abu?
Ba dole ba ne, ba a buƙatar dukawa. Ruku'u wannan Allah ake wa kaɗai. Ba laifi in yana zaune ki tsuguna ki aje masa, amma yana tsaye ka tsuguna, wannan baya daga cikin abin da aka koyar a cikin girmamawa tsakanin babba da na ƙasa da shi.
To shi kuma ne ke cewa malam, wata baiwar Allah ce aka kama ta ta yi wa mijinta.